بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jaddada godiya da yabo da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala da mika salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwa masu albarka, mune muku gaisuwa daga gare mu zuwa gare ku, ita ce amincin Allah ya tabbata gare mu baki ɗaya. A gamu mun sake tattaruwa don ci gaban karatun da muke yi. Yau muna 20 ga watan Ramadan. Ramadana saura kwana 10 ko 9 na wannan shekara 1444. Allah ibadodin da muka yi ciki Allah ya karɓa mana, kurakurai da muka samu ciki Allah ya yahe mana, Allah ya biya mana bukatocinmu. A jiya mun kwana magana kissa Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma mun kwana a daji inda Annabi Ibrahim alaihi salam ya ɗau matarsa Hajara da jaririnta ya kai su tsakiyar daji inda ba wani abu.
Daga su sai fatake da ka iya wucewa, sai tsuntsaye ya aje, kuma ya yi doguwar tafiya. Sai dai mun ji ya yi musu addu'a, kuma Allah ya karɓi addu'ar, amma bai dawo ba sai da ɗan nashi ya kai wajen ya isa ya aure, sannan Annabi Ibrahim ya dawo. Yana can yana gwagwarmaya da masu bauta ma gumaka da masu bauta ma wani Allah. To amma da buƙata ta kama na sai ya dawo. To Annabi Ibrahim alaihi salam ya dawo. To amma kan da mu koma can wajen Nana Hajaru, ya kamata mu yi ribas. Shekarun da ya ɗauka bai koma can ba, mu gane me yake yi, aikin me yake, me ya mantar da shi Nana Hajara, me ya mantar da shi ɗansa Ismaila alaihi salam. Haka ɗai ne intentionally da gangan ya yi, ko kuma a'a, yana wani special assignment ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya aza masa. Wannan za mu koma a cikin Suratul Safat, inda Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya koro muna kissan Nuhu alaihi salam, bayan ta ƙare yake nuna mana cewa daga cikin jama'a Nuhu alaihi salam, jama'an Nuhu alaihi salam, zuriyar Nuhu alaihi salam, akwai Ibrahim alaihi salam. Alaramma, Allah ya ce:
وإن من شيعته لإبراهيم.
Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari, ya ce daga cikin jama'an Nuhu alaihi salam akwai Annabi Ibrahim alaihi salam. Yana cikin jama'a ta, yana cikin zuriyar Nuhu alaihi salam. To mu ta alaramma.
إذ جاء ربه بقلب سليم.
Shi Annabi Ibrahim alaihi salam ja'a rabbahu, ya zo ma Ubangiji ne bi kalbin salim, da zuciya kubutatta lafiyayya, an shirki wal bide, daga shirka da bidi'o'i. Ya je da tauhidi cikakke completely a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون.
Allah ya ce ka tuna ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ke mai saurare da mu da ke faɗa, iz qala li abihi, yayin da Annabi Ibrahim ya ce ma babansa, wa qaumihi, da jama'a tai, ma za ta abuduna, me kuke bauta ma ne? Yanzu baba, me kake bauta ma? Ya ku jama'a, me kuke bauta ma? Me suka ce mai?
أئفكا آلهة دون الله تريدون.
Ya ce yanzu kirkire-kirkire za ku ɗauka, a ifkam alihatan, za ku ƙirƙiro wasu alloli ne wanda ba Allah ba ku ce shi abin bauta? A ifkan alihatan dunan lahi, za ku ƙirƙiro wasu alloli ne, wasu gumuka koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, turiduna, su kuka nuhin ku bauta ma, ku bar Allahn gaskiya wanda ya halicce ku, ya halicce abin da kuke aikatawa. A ifkan alihatan dunan lahi turidun. Sai ce musu:
فما ظنكم برب العالمين.
Ya ce fa ma zannukum, to me kuke zato ga ubangijin talikai gaba ɗai? Idan kun riƙi waɗanga kuna bauta musu a matsayin alloli, to shi kuma ubangijin talikai, Allahn ƙwarai na Allahn kowa da kowa, shi ko to me kuke tsammani tattare da shi? An ce yanzu ba nan kwana 9 ko 10 muna za mu yi sallah ba, in muna raye ko in ma ba mu rayan wasu za su yi. Kuma ina ganin gidan kowa ran sallah ga kukuna ka tuka tuwon, za ku yi tuwaye masu kyau ko? Eh, ai miya mai matsi, eh, da yan tanɗe-tanɗe da yan lashe-lashe, ko miya haɗa, eh, miya da miya da tuwon da kwannan da za a sa abincin da komi, za a ga tas suke. Eh, za ka ga tas, abubuwan suna kyalkyali.
Miyan ma an ka buɗe za a ga tana kyalkyali, ta ji mai, ta ji manja, ta ji man controller, an haɗa kaya, abubuwa sun yawa. To su ma a irin wannan lokacin sallah idan sun yi abinci, kowane magidanci yana ɗaukar plate, za a sa abinci a kai wurin gumuka a aji, wai gumuka su same, wai su sa albarka. Kowa za a cika kwano gida ne da abinci ya ɗauka ya kai gurin gunki, kowa a jajjera, wai gumukan za su samu abincin albarka ne. Sai su tai can wurin raye-rayensu da tambaɗe-tambaɗen da suke yi, kanda a dawo kowa sai ya ɗona shi, wai gunki ya sa albarka. Yadda ka aje abinka haka za ka isko shi, amma wai ɗauka za su yi saboda ido ya makauce, tunani babu shi, wai an sa albarka kuma. To Annabi Ibrahim da yake ya ƙware wurin iya da'awa, idan kana son ka ja mutum ka aza shi ga hanya ka dawo da shi daidai, ba ƙyamar shi za ka yi ba, ba ka ƙyaman mutum. Lokacin da mutum ka laihi, kana son ka hana shi laihin nan, ba ƙyama ta za ka yi ba, ba za ka je kai ta zagi ne ba, kana nesa kana zagi ne, yak kaza kaza, wacce ana kaza kaza, ba ta sauraren ki, duk abin da ke faɗa ba za su saurare ki ba. Amma taho very close to her, zo kusa wurinta, kakki nuna kyamata. In ta yi abu ta baki ki karɓa, in kina da ɗauka ba ta, ta nan kun kusanci juna, to za ki iya jewa mata magana kuma tana iya yadda, sai ki ba ta magana cikin natsuwa. Annabi Ibrahim alaihi salam sai biyo mutanen nan, an kama hanya za ana wurin bauta gumuka. Bayan an riga an kai abinci wurin alloli nasu amma na gumuka, ana kan hanya tahiya, Annabi Ibrahim dama ya shigo ne don ya koya musu da'awa, don ya karantar da su, ya nuna wa abin da suke bauta ba daidai ba ne. Ana cikin tahiya, fa nazara nazaratan.
فنظر نظرة في النجوم.
Sai Annabi Ibrahim, cikin jama'a Annabi Ibrahim akwai masu bauta ma wata, akwai masu bauta ma taurari, akwai masu bauta ma rana. Kala nawa kenan aka samu? Uku ko? Taurari, wata, rana, duka suna bauta ma waɗanga cikin jama'a Annabi Ibrahim alaihi salam. Kuma sai da shiga cikin kowane ɓangare aka fafata da shi, sannan ya musu wa'azi. To ana na ana tahiya masu taurarin ga, fa nazara nazaratan fin nujum, sai Annabi Ibrahim ya daga idonsa sama ya kalli tauraro, yana kallon tauraro sai ya ce mi?
فقال إني سقيم.
Sai ya ɗaya ciki ya ce ba ni da lahiya, inni saqimun. Ana cikin tahiya za a je wurin shiririta, ya biyo su, sai ya kalli taurari, yana kallon taurari sai ya danna cikinsa, sai ya ce inni saqimun, ai an samu matsala. Mi? Ya ce ba ni da lahiya, ba ni iya wannan tahiyar, ba za a yi ta da ni ba, ba ni da lahiya, agaji nake nema. Fakala inni sakim. Tunda ya ce bai da lahiya, sai aka ce to a bar shi nan, kowa mu ta yi su tafi zuwa wurin bauta abin da za su bauta ma. Tunda shi Ibrahim bai da lahiya, a ƙyale shi. Faƙala inni sakim, ya ce ni ba ni da lahiya. To me waru ana ran?
فتولوا عنه مدبرين.
Sai suka juya baya, kowa ta yi, aka bashi nan shi dai, aka bashi nan shi dai. Dama abin nema ya samu, yana son ya koya musu darasi. Ba an kai ma gumaka tuwaye ba, tuwaye sun ji man shanu, sun ji naman kaji, sun ji naman shanu, an ɗauka an kai. Yana son ya nuna musu aikin banza na suka yi. Da suka tahi, fatawallau anhu mudbirin, Sai ce aha, sai ya U-turn, ya yi reverse, ya koma can wurin gumuka. An aje musu tuwaye ga sunan jere, kwanna dai ka gani suna kyalkyali, ga gumuka tsatsaye, ko dukowa ba su yi ba su taɓa kwannan. Annabi Ibrahim ya shiga, mike faruwa?
فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون.
Faraga ila alihatihim, sai ya shiga wurin allolin ga nasu gumuka. Sai annabi Ibrahim ya shiga, da ya shiga ya ga kwanna birjit, ga abinci na an kawo ba adadi. Faƙala ala takulun? Sai annabi Ibrahim ya ce a to ku an kawo muku abinci ba za ku ci ba? Ala takuluna, mista ba za ku ci abincin gaba? Ga abinci an kawo muku mai ɗan karen daɗi, an shirya, an kowa ya kawo don ku sa albarka. Ku duko mana ku buɗe ku sa albarka, ko wane ku yi loma ku ci don ku sa albarka mana. Ala takulun, me yasa ba za ku ci ba? Za su yi magana? Za su ci? Ya wawantar da allolin, kan da masu allolin su ma a wawantar da su, tunda sun zama wawaye. Faraga ila alihatihim faqala ala ta'kulun. Suka yi shiru, ba su ce mai uffan ba, ba su ce komi ba, sai sake tambayar su.
ما لكم لا تنطقون.
Sai ce haba alloli, missa ba ku magana? Ana alloli ba su magana, ana alloli kurame. Ya ce haba malakum la tantiquna, me yasa ba ku magana ne? Ku yi magana mana, ina magana da ku, ku yi magana mana, me yasa ba ku magana? Malakum la tantiquna, ba ku magana. Ya san ba su me ba sa magana. Tuni waro alaram.
فراغ عليهم ضربا باليمين.
Dama ya tare dan gatari ne, ya tare dan mi gatari na waskaren itace wayanda an ka ce alloli na. Kawai sai jajaba gatarinsa. Faraga alaihim darban bil yamin, haka ne ko? Kawai ya sa hannunsa na dama ya riƙe wannan gatarin, ya sami allolin nan ya yi ta kamtsa, ya sare ya yasuwa, ya sare ya yasuwa, ya sare ya yasuwa, duk sai da ya sare su gaba ɗaya, ya bar babban guda oga kwata-kwata wanda a gudan tuttuki ƙato. Sai ya je rataya mai wannan gatarin, ya rataya mai gatari na haka. Annabi Ibrahim ya tuwa ta tahiyati, buƙata ta biya. Faraga alaihim darban bilyamin. Su ko suna can suna shiririta, da an gama shiririta kowa zai to ya ɗau kwano ne wai gumuka alloli sun sa albarka. To ko da suka taho, duk ya sare allolin ga, ya sare gumukan ga, ƙaton ga ɗaya ya rataya ma kwattaho sai ya riƙe baki. Ya an kai wai muna wanga karan aiki a allolin ku ba su da unhwani. Idan alloli na da unhwani, wani na zuwa ya sare su su yi shiru su ƙyale shi. To ga sunan sun taho, ko kalla ga sunan zuwa, ga sunan zuwa. Ala da mu mika.
فأقبلوا إليه يزفون.
Sai aka tunkaro shi, aka huskanto shi, ana rigima, wai muna wannan aikin, wa sare muna alloli? Suna gaugawa, ai musri'ina suka huskanto shi, musri'ina suna gaugawa, yazifun yasri'un, suna gaugawa. Wai muna wannan aikin, wata ba muna alloli, wanda ya muna kaza bai kyauta ba, kaza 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 kaza. Yanzu ba batun ɗaukar kowa ya ɗau kwano ne an sa albarka ba daɗa. Yanzu wa kashe alloli bana yayi allolin da aka kashe wayo an kashe su, bana yayi allura ta lalace. Ya sautin ne ku tabbata. Ok, na'am.
Fa aqbalu ilayhi yazifun.
قال أتعبدون ما تنحتون.
Yace ah, ana ta surutu, yace a ta'buduna, yanzu ku jama'a, a ta'buduna ma tanhituna, yanzu ababen da kuka sassaka da kanku kuka bauta ma. Yanzu in dai ba ɓacewar basira, kana zuwa ka sassaka abu da kanka, ka gina abu da kanka da laka, kuma ka to ka aje ka ce shi Allahnka, kai ka yi shi. Don Allah in ga tunani wa kamata ya zan Allah wani? Eh, ni da na sassaka ya kamata in zan Allah ne, ko shi da na sassaka ya kamata ya zan Allah na? Yanzu ke da ki je ki yaɗiyan laka, ki samu laka ki kwaba ki yaɗiyan laka, shin ke ya kamata ki zan uwarta ko ita ya kamata zan uwarki? Ke ya kamata ki zama don ke ki yi ta. Amma da takwalci da dabbalci ya lulluɓe su, wai kai ka sassaka abu, wai ka dawo shi a Allahnka, wai shi ka baka lahiya. Kai kai mai hannuwa, kai mai ido, kai mai hanci, kai mai ƙawawu, wai kuma yanzu kai ka dawo wai ya baka lahiya. Don Allah akwai takwalcin da ya wuce wannan? Wai ya azurta ka, akwai takwalcin da ya wuce wannan? Wai ya samu rayuwarka albarka, akwai takwalcin da ya wuce wannan? Kala atabuduna ma tanhitun, kuna bauta ma abin da kuka kaga, kuka sassaka da kanku da kanku. Sai ya ce musu mi alramma?
قال أتعبدون ما تنحتون.
Wallahu.
والله خلقكم وما تعملون.
Wallahu khalaqakum, Allah shi ya halicce ku, wa ma ta'maluna, da wayan gumakan da kuka sassaka, duk Allah ya halicce su. Kun gane musu wa'azi. To kame musu wanga wa'azin, su zato da tsammani ake yi, tunda an ji yana wa'azi yana bata gumukan, yana cewa ba a bauta ma kowa sai Allah. To da jin haka sai suka yi kirdadon, suka ce ba mai wanga aiki in ba Ibrahima ba, babu mai kashe muna alloli haka in ba Ibrahima ba. Can wasu suka ce lallai tabbas matashin nan, saurayin nan, mun ji yana aibata allolin ga, don haka har yanzu mu muna da yaƙini da zato mai ƙarhi na cewa shi ya sare muna alloli. Don haka a bincike shi, a taho da shi gaban jama'a, a yi ‘yar turke, a yi mi gaban kowa mu tambayi in shi ya yi, in ya ce eh, mi a dalilin da ya sa mun haka. Alaran sai ka koma can an biya'i.
قالوا فأتوا به على
Ka dawo dawo dai dawo. Qalu sami'na fatayi.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Suka ce mun ji wani saurayi ana ce mai yazkuruhum, yana ambaton allolin nan ba da alheri ba, ba da me ba, yana aibanta su. Kuma yuqalu lahu Ibrahim, ana ce mai Ibrahim. Dan haka a taya biɗo shi duk inda yake. To lokacin da suka ce fatu bihi.
قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Qalu, sai suka yi ittifaka gaba ɗaya, fatu bihi, a taho da shi, ala a'ayunin nasi, alamar annas, a taho da shi idan kowa, jama'a sun taru gaba ɗai. Sai aka je aka taho da Annabi Ibrahim alaihi salam. La'allahum yashhadun, dan mutane za su halarta su shaidi cewa shi muna wanga karan aiki. Dan haka duk aikin da duk yadda mun kai mai ka a galahinmu, dan ya zo ya sare muna alloli. Kalu fatu bihi ala ayunin nasi la'allahum yashhadun. Me faru?
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
To ku kalla ga Annabi Ibrahim nan tsaye an kewaye shi gaban jama'a. Qalu, sai suka ce a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Ibrahima ya ce a anta fa'alta hadha bi alihatina, kai kawwa allolin mu haka?
Kai ka yi musu haka, ka kakkashe su, ka gugunce su, ka sassare su. A anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Ba mun ce dama ya bar katon ba guda ya rata ya mai gatari? Sai ce a'a, ai ga wanda ya yi aikin nan, ya ga koran mai ku bauta mai ku bauta ma 'yan ƙanani, a ba ni ne ba. A ina qala bal.
قال بل فعله كبيرهم فاسألوهم إن قالوا
Alarma. Dawo, qala bal fa'alahu kabiruhum.
قال بل فعلهم كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Sai ce a'a, ni ba ni ne wannan aikin ba. Ni ina sare allolinku? Ni ina taba muku alloli dan in taba su ɗebe mai albarka? A'a, bal fa'alahu kabiruhum hadha, katon gana su shi yayi wanga aikin. Babban ga Allah ga babban ga nasu naku babban ga shi yayi wanga aikin. Kuma kun san raba gaddama, ni ba sai kun wahal da ni ba. Fasaluhum, ga dai sunan da an ka sassare, kuma ga yanan da ya sara, kuma ga gatari nan gaba gare, ku tambaye su, ku tambaye su waye muku wanga aikin. Ai wa'azi ya kai wa'azi inda suna ganewa ko? Yace fasaluhum, ku tambaye su, in kanu yandiquna, in dai suna magana suna faɗa muku wanda ya musu wannan aikin. Tau a kalli wanga, wanga ya kalli wanga, wanga ya kalli wanga. Waɗanga itace dai na sai dai a kwasa a kai muku ku ƙona ku yi tuwo. Ba su magana. Ko cikin wuta an kasa tana ƙuna su, ba su iya cewa wayo Allah, bale ma su yi magana. Da sun ka gane kai lalura ga akwai shilme ciki fa. Yanzu muna bauta ma ababen da ba su iya magana. Yanzu ga su an ci zarafin su, an kakkara su, ba su iya magana, ba su san wanda yi ba. Faraja'u.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
Sai suka kira mitin na gaggawa, suka ce ku taho. Aka koma gehe, kamar za su gane ba su gane ba. Da sun ka koma gehe sai suka ce to kai wallahi ku mun zalunci kanmu fa. Abubuwan gare ba su magana, wallahi wallahi ba su magana. Mun zan wasu irin wawaye sa karkaru, muna bauta ma itace. Kun ga kamar za su yi imani ko? Wallahi ba za su yi imanin ba, wallahi ba za su yi ba. Ai Allah batar da mutum ya ɓaci, ya ɓaci. Ya Allah ka shiryar da mu. Sai suka ce kai mu a zalumai da kanmu da kanmu, ya za mu zo muna bauta ma ababen da ba su yi magana, ba su wanda ya musu banna ba su kosan shi ba. Kamar za su bi Annabi Ibrahima, sai suka koma suka ce kai wallahi kwai muna wanga aikin, ya kamata mu ɗaukan mai mataki. Kwai muna ya kamata mu ɗaukan mai mataki. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun. Sai mu yana ma.
ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Kun san rayuwar mutum akwai sanda kai ka san abin da za ka yi ba gaskiya na, sai ka ce amma bari in runce ido in daure in cije. Kawai sai ta ce bari in noce, na san ba daidai na ba, amma dai bari in kutsa in yi haka nan. Ba na haka ba. Sai suka ce kai wallahi mun san ba su magana, mu koma mai dai tun da ya muna shi ya yi muna wannan aikin, shi da ka cewa mu tambaye su shi ya yi shi. Sun manuki su ala ru'usihim, suka sake noce kansu, suka ga hangen abin da sun ka hango. Sai suka zo suka ce mai kai Ibrahim dan karan muna, ai ka san ba su magana, laqad alimta ma haula yantiquna, ai ka san waɗanga ababen ba su magana. Kai da ka san ba su magana haka cewa mu tambaye su, ai ka san ba su magana, wanda bai magana ana tambaya te. To ku ko in babu wauta da tambada kuna bauta ma wanda bai magana. Yace a shin wai ba su magana? Allolin ba su magana? Yace ayya, an ku samu matsala.
Ku bauta ma abin da bai magana, ku bai unwane ku ba, bai cuta muku, bai azurta ku, bai talauta ku, kai kohi muku magana ku ji sanyi bai yi. Bai amfani abin da kuka bauta ma. Thumma nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula yantiqun. Sai ya ce musu mi?
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
Tawo. Qala afata'buduna min dunillah? Wa'azi zai musu shi ba ruwa nai. Qala afata'buduna min dunillah? Yace yanzu za ku bauta ma wani Allah? Eh? Za ku bauta ma wani Allah ma la yanfa'ukum shay'an, abinda bai amfanin ku komi, wala yadurrukum, kuma bai cuta muku, bai amfanar da ku, bai cuta muku. Yace uffil lakum, tir da ku. Kalmar tir, yace tir da ku da abinda kuke bauta ma. Uffil lakum wa lima ta'buduna, da ku da abinda kuka bauta ma duk tir da ku. Afala taqilun, ba za ku yi hankali ba? Ba ku da hankali, ku mahaukata ne. Za ku bauta ma abin da bai amfanin ku, bai cuta muku, bai ji, bai gani, bai muku maganin komai. Uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala taqilun. To wannan magana da ya faɗa ta yi zahi ƙwarar gaske. Ta yi me? So a ga cewa ya sare muna alloli, kuma yana zagin mu da allolinmu, kuma gaban idonmu ƙiri-ƙiri ga mu muna kallo ne yana kallon mu, yana cewa uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala taqiluna. Ya mashe mu mahaukata, ya mashe mu dabbobi, ya mashe mu sakarkaru. Sai aka dawo ana cewa to wani mataki ya kamata mu ɗaukan mai? Ya kamata mai hukunci mai tsanani. To sai sun kai ittifaka, sun kai mi ittifaka akan a ƙone shi cikin wuta. Dan laihi ne babba ne a wanda ya sare Allah, eh, kuma Allah ba guda ba, a laihi ne ai babba na ko? Eh, to shi itace ya sare ba Allah ba. Eh, itace ya sare. A wurin su alloli ya sare, shi ko wuri na itace ya sare. Sai suka ce to a ƙona Ibrahim alaihi salam. Sai suka ce mi alarama?
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Qalu hariquhu, sai suka ce a ƙone Ibrahim alaihi salam. Wansuru alihatakum, ku taimaki allolinku. Bana yayi alloli ya kamata su taimaka ai. Wai sai aka ce to a ƙone Ibrahim alaihi salam. Kun ga in kun ƙone annabi Ibrahim, in kun ƙone Ibrahima, to kun taimaki allolinku da ya sassare. In kuntum fa'ilina, in kun kasance za ku yi aikata haka ɗin, to ba hukuncin da ya kamata kuwa Ibrahima illa ku hura wuta ku ƙone shi. To yanzu an yadda da wagga shawara, kuma za a ƙone Ibrahim alaihi salam. An yi rami gudan babba, aka sa mutane suka samu irin itace manya-manya ɗin nan, aka cika ramin da shi, aka hura wuta, wuta ta kama, ta kama sosai, ba a ko iya ba mai iya kusanta wutar. Annabi Ibrahim na nan rike da su wurin su dama, an kama shi an rike. Bayan wuta an ga ta huru, ya kamata a sa annabi Ibrahim ciki. Sai aka yi majaujawa. Mun san majaujawa? Majaujawa, eh, majaujawa.
Dan ba ya kusantar ta. Sai aka yi majaujawa, aka sa Annabi Ibrahim cikin wannan majaujawar, aka wulwula, aka wulwula, aka wulwula, aka jefa shi. Wa da wuta dama? Wuta ɓoye Allah ce ita ma. Yau Allah ya ga dama in ki ki aza abinci ki ta hura wuta, Allah ya ce ka abincin yayi na kuma bayyana bayyana. Ki ta hurawa, ki ta hurawa, in gawaina ki sa, in ilatari ta, duk abin da kisa ki sa, yayi ta yayi ta yi, sai ke ɗauko da kisa, sai ki ji ruwan yadda kisa su suna na haka nan. Shinkafa yadda kisa jika ɗaya ta yi tana na haka nan. Dan da ma wutar boya Allah ta, Allah ka cewa ta ƙona ko ta yi na dabu, Allah ne ka yi. Da suka yi haka sun ƙulla ma Annabi Ibrahim makirci, ga nan sun jewa cikin wuta. Shi ko Allah mai wutat sai ce wuta, me ce mata malam?
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Allah ya ce ƙulna ya naru, sai muka ce ya ke wuta. Ashe wuta na jin magana, tana ji ko ba ta ji? Ashe wuta ta yi gumakansu. Allah ya kira wuta ya ce wuta, ta ce na'am ya rab. Ya ce kuni bardan, ki zamo sanyi, ki zamo me? Ki zamo sanyi. Kuma ko sanya ai akwai sanyi mai cutawa ko babu? Eh, in yanzu an ka sa ki cikin firiza awa 3, a'a, eh, aha, sai dai a ɗauko ki ke mimmiƙe kawai. Eh, an mimmiƙe kawai, a je a yi rami a ruhe. Eh, a je a yi rami a ruhe. Allah ya ce to inda ya ƙyale ta ce kuni bardan, ki zamo sanyi, tana iya zamowa sanyin mai cuta ma Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai Allah ya ce bayan ke zamo sanyi wa salaman, sanyi mai aminci, sanyi irin na AC lahiyayye. Annabi Ibrahim alaihi salam da an kai magana da shi ya ce bai taɓa jin daɗin rayuwa ba irin sanda aka kaɗa shi cikin wannan wutar. Bai taɓa jin tun sanda Allah ya halice shi ya ji daɗin rayuwa, bai taɓa ji ba irin sanda aka kaɗa shi cikin wannan wutar. Yanzu ga Annabi Ibrahim can cikin wuta, Allah ya ce ta zama AC, su a idan suka tana tana ci bal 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 bal, ba ko ya kusanta. Annabi Ibrahim na can ƙasa kwance ta zama mai AC. Kai sai da alal aƙalli sai da aka yi sati wuta na ci, Annabi Ibrahim na can kwance cikin wuta sati. Wuta ta gama ci, ta gama abin da ta kai, ha an ce haba an ƙone, ya zama turɗa, ya zama haɓɗi. Bayan wuta ta gama ci gaba ɗai, sai Annabi Ibrahim ya taso ya kakkaɓe garin wuta da a ciki, haɓɗin da a ciki. Sai ga Annabi Ibrahim ya hito. Ni gashi ya hito, bai ƙone ba, bai ƙone ba, bai ƙone ba, bai ƙone ba. Dama Allah ka sa a ƙone, bai sa an ƙone ba. Shi ka ba da umarni a ƙone, bai sa an ƙone ba. Shi ka kashewa, bai kashe Ibrahim alaihi salam ba. Kullu ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ya ce wa aradu bihi.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Wa aradu bihi kaidan, sun yi mugun abu, sun ƙulla mai makirci. Akwai ma duk makircin da ya kai a ƙona ka cikin wuta, ai ya ɓaci. A kaɗa ka cikin wuta ya ɓaci. Allah ce faja annahumul aksarin, sai muka sa su suna hasararru taɓaɓɓi. Su suka yi hasara, sun ɓata lokacinsu, sun yi itace, sun yi rami, sun yi gina, an hura wuta, duk abin da aka yi sun yi don su ga sun halaka a Annabi Ibrahim. Amma Allah ce ina, atabau atabau. Annabi Ibrahim kan gani nan bari nan, atabau.
To yanzu da aka yi haka, duk ku kalla ga Annabi Ibrahim ne ya hito. Garin dai baya zaunuwa. Garin baya me? Baya zaunuwa tare da Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai ce to yanzu zan bar gari, zan yi hijira. Ana rama sai ce
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Ba mai tsallake ba ko?
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Allah ce wa najjaynahu, sai muka tserar da Annabi Ibrahim alaihi salam, wa Lutan da Lutu alaihi salam, muka tserar da su. Lut imani ya da Annabi Ibrahim alaihi salam, da ya yi imani da shi ya bi shi, yana tare da Annabi Ibrahim, sai Allah ya raba su, ya ce Lutu kai ma na baka manzanci, na raba tahiyya ko da kai da Annabi Ibrahim. Lokaci guda aka yi su, aka raba tahiyyar. Shi Lutu da Allah ya mai manzanci, manzo ya ce ka tai ƙasar Sodom, ƙasar Sodom can inda mutanen nan da ka bin maza, namiji ya bi namiji, can aka tura shi. Allah ce to sai muka tserar da Ibrahim shi da Lutu alaihi salam. Wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakana fiha, zuwa ga wata ƙasa wadda muka yi albarka cikin ta ga bayi talikai gaba ɗaya. Sai mi kuma?
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين.
Koma can cikin suratul Safat.
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم.
Kai dai gaba.
فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
Mutai dai gaba.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين.
Yanzu duk sun kulla abin da suka kullawa, ya riga ya hito. Wa kala inni zahibun ila rabbi, sai ce ni yanzu zan tafi zuwa wurin ubangijina, ila rabbi, wurin ubangijina, sayahdin, ubangijina zai shirye da ni. Wasu malamai suka ce daga nan sai ta yi garin da aka ce ma Babila. Wasu malamai suka ce a garin da ake ce ma Kusa. Kusa yana cikin Iran, garin ɓangaren yana cikin Iraq. Sai ce to na tafi wurin Ubangijina. Wa qala inni zahibun ila rabbi sayahdin, Ubangijina zai shirye da ni. Ana na ana gurgurmaya, sai ce mi kuma?
رب هب لي من الصالحين.
Ya ce ya Allah ka bani zuriya ta gari, ya Allah ka bani zuriya ta gari. Rabbi habli minas salihin, ya Allah ka bani zuriya ta gari. Ya ku bayan Allah, ku ci gaba da addu'a, Allah ya ba ku zuriya ta gari. Duk ki yi sallah, duk ki yi ibada, ki yi karatun Alkur'ani, ki ɗaga hannu ki roƙi Allah, ki ce ya Allah ka bani zuriya ta gari. Rabbi habli minas salihin. Sai Allah ya mi?
فبشرناه بغلام حليم.
Allah ce sai muka yi mai bushara da wani yaro, kuma yaron nan Halim, mai yawan hankuri, mai hankurin gaske, mai hankurin gaske. Wannan dan wane na dama ɗa nawa ga Annabi Ibrahim alaihi salam? Ɗa nawa ya haihuwa bayan jikoki? Dawa dawa? Ishaqa da Isma'ila. Wa awwa? Eh, Isma'il. Fa basharnahu bi gulamin halim. Allah ya ce muka yi mai bushara da yaro mai haƙuri. To.
Ga yaron nan mutum ya faru.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام. قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Yanzu Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙi Allah ya bashi ɗa salihi na gari, kuma Allah ya bashi. Isma'ila yana can tare da mahaifiyarsa. Isma'ila ya girma, ya isa ya taya babansa ayyuka na da'awa da sauran hidimomi. Falamma balaga ma'ahu saya, yayin da ɗan ya isa ya kai mafaɗa-faɗa, yana iya taya uban aiki, sai Allah ya sa Annabi Ibrahim alaihi salam ya kwanta, sai ya mawalki. Allah ya ce, ya Ibrahim, ka yanka ɗanka Ismaila, ka yi laye da shi. Kwana na ɗaya kenan. Na biyu ya sake kwantawa, ya sake yin wannan mawalkin. Allah ya ce, Ibrahim, ka yanka ɗanka Ismaila. Ya sake kwantawa, Allah ya sake cewa, Ibrahim, ka yanka ɗanka Ismaila. To yanzu tahiya komawa can daji wurin Nana Hajara da Ismaila ta tabbata, ta tabbata. Alal aƙalli mata ta ce ta shekara 20 ba ta haɗu da shi ba, ya bayo ta can daji. Sai Annabi Ibrahim ya haɗa kayansa, gashi nan zuwa, ga Annabi Ibrahim nan zuwa, zai koma can inda ya ajana na Hajara da ita da jaririnta. Ko da ya je, Nana Hajara ta ga mai gidanta Annabi Ibrahim alaihi salam, farin ciki da daɗi ya batun kashe ta. Kun san farin ciki yana sa kuka ko? Yana sa kuka ko? Shi da shi da ita saboda farin ciki kowa kuka ya kai, kowa kuka ya kai. Ina Isma'ila? Isma'ila na daji wurin warauta, ya je ya warauto musu dabbobi, namun daji, a kawo a ci abinci. Yana tahowa ta kawo mai ruwa, aka yi shimfiɗa, ya zauna. Shi ba wai gashi yana kuka saboda farin ciki ya ji daɗi ya ganta, ita tana kuka saboda farin ciki ta gan shi, amma abin da a ciki ne yanzu ya zai tunkare ta na cewa ya tohe yanke ɗanga, ya zai tunkare ta yanzu da Allah ko keta mijin ke ce na sake ki, ya baki da ɗa shekara 30, ko fanti ne babu, ko fanti ne babu. Wai ɗaya rana ɗaya sallama ce kamin ɗana, ai wallahi ranar unguwan nan kowa sai ya ji ku.
Sai ki ce ka kai kotu, kana da ɗa halan, ai ban san kana da ɗa ba, mu haɗu kotu da kai, iƙarata ɗakan ka ganai, ka ga ɗa gashi, ka ga ɗa gashi, Allah ɗaya ka ansa ta gidan ga. Ana na ana tattaunawa, ya ce ina Isma'ila? Ta ce ya tafi daji ya nemo mana abinci. Ya nemo mana me? Ya nemo mana abinci. Oh. Sai ya ce wance, ta ce gaskiya ta hoga da ni akwai matsala. Ta ce akwai matsala, ta ce akwai matsala. Ce matsala me? Ce to gaskiyan magana, na yi maholkayye kwana 3 jere, Allah yana ce mai in kama Isma'ila in yanki, kuma shi ya kawo ni. Mi ya shawara ki? Sai ce ah, ba Allah ce kai ba, Allah ba Allah ya aiko ka ba, Isma'ila nawa ne? Na Allah ne ai, ba Allah ya ce ka yanka shi ba? Ta ce wallahi ni ba ni da matsala, wallahi ba ni da matsala. An gama, an gama. Yanzu ga sunan zaure ana hira, ana jiran wanda za a yankewa ya dawo. Can sai ga tare tare da 'yan bindiga te da 'yan kayan halbe-halbe ne ya tawo. Bai san baba ne ba, ko ya san shi? Ya iske wani mutum da cijo da hurhura tsakiyar gidansu ɗai. Sai uwa ta ce ka aje kayanka ka sha hura? Ya ce to taho, ka ga babanka. Ya ce wanga shine babana. Sai ya rungume baban shi saboda jin daɗi. Bayan haka ta ƙare, ya ce Ismail, ya ce baba kai haƙuri, mun shiga jarabawa ta da'awa, kuma yanzu ta hoga da na yi umarnin Allah na zo na cika. Ya ce nami baba? Ya ce Ismaila ka yi haƙuri, amma ina baka shawara ne, ba tilasta ka zan yi ba. Na yi kwana 3 ina maholki, ina kwantawa ina maholki, Allah yana cewa in kama ka in yanka. Mi a shawara ka Ismaila? Lokaci yayi? Lokacin da ya faɗa mai haka, Annabi Ismaila bai ji ciwo ba, bai ji damuwa ba, bai yi denying ba, bai ce bai yadda ba, sai buɗe bakinsa, me ya ce ma baban?
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى.
Mun yi wanga bayani.
قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Kala ya abati, sai ce ya baba, if'al ma tu'mar, ka aiwatar da umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ba ka bani da ja, na miƙa wuya, na miƙa wuya. Satajiduni insha Allah, kuma da yadda Allah baba za ka same ni minas sabiri na cikin masu haƙuri. Ai sai dai haƙuri ba ana so ba. Akwai mai so a yanke shi? Akwai mai so a yanke shi? Ba mai so a yanke shi. Nan da yawa akwai gaskiyar da duk ba musanta, ko akwai gaskiyar da duk ba musanta. Duk wanda a wurin ga akwai gaskiya ta ya san gaskiya amma bai santa. Duk mutuwa ba gaskiya ta ba, ba gaskiya ta ba. Wa ka santa wurin ga? Wa shirya tahiya, wa shirya, amma duk ba mu santa. Ai gaskiya ta mun san za a yi ta, amma ba mu santa. Ashe hankuri na shi ma zai yi.
A kama shi a yanka, ya ce baba za ka same ni mai haƙuri, zan yi haƙuri. Kuma ya miƙa wuya. Inna ta yadda. Wallahi kikan sai dai ai bala'i ba ki yadda a yanke miki ɗa. Ni na gane bakin ciki ka kai da ni dan dan guda guda ka taye ka kabban ni, yanzu kuma yana taimaka min ka dawo ka ce ka yanke shi, billahi lazi ban yadda. To yanzu ga annabi Ibrahim nan, Ismail an yi wanka, an sa tuwahi masu kyau, an sa turare, za ana mayanka, za ana ina, za ana mayanka a yanke shi. Da uwa da Ibrahim da Ismaila kowa yadda za a yanka. Shine Allah ce falamma
أسلما وتله للجبين.
Falamma asalama, lokacin da kowa ya miƙa wuya, annabi Ibrahima ya miƙa wuya zai yanke ɗanai, ba dan ya so ba, ko dan ya so? Isma'ila ya miƙa wuya ba dan ya so ba, dan bin umarnin wa? Umarnin Allah da cika gurin babansa. Watallahu lil jabin, irin yadda aka kada rago a taushe, sai ga Isma'ila an kayar da shi ga nan wannan jijiyat, ba na kasuwa baka, sai a kasuwa ta nan ɓangaren ko sai ya kada shi. To kame a yi haka nan, shi Isma'ila yana ganin uban na ganin tausayi, sai ce baba in za ka yanke ni don kaka ga tausayi na, ka jicce ni haka, kakka kalli ido na ka kasa yankawa. Ya ce ka jicce ni, in ka jicce ni kuma baba ka ɗaure ni, kakka te wurin ka jicce ni baka ɗaure ba, kana yanka zahin yuka ya kama ni na yi bulce-bulce, jini ya ɓata masu tura baba. La haula wala quwwata illa billah. Yace jini ya ɓata maka sutura baba. Shi ba ta kai ne ba, wai yanzu jinin da zai taɓa baban shi ma yake bai son jinin ya ɓata jinin ya ɓata suturar babansa. To gashi nan ya kada, ya ɗauko yuka an ɗaɗa, ga ta nan ya aza, gashi nan ya fara zai gagarawa, gashi nan zai gagarawa. Ni karuwa alaran ma.
وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Ya fara yankawa, yana yankawa haka, wana dainahu, sai Allah ce sai muka kira shi. An ya Ibrahim, ya ce ya Allah kira shi, ya ce ya kai Ibrahim, kada saddaqatar ru'ya, lalle ka gasgata maholkin da muka sa ka yi, ka biya, ka kai, ka cika. Yanzu da Allah wace ta cikin ku za ta yi sati guda tana mulki an ce ta yanke ɗaya ta za ta yanke? Eh? Sati guda kullun jere ke kwanta, sai Allah ya ce ke yanke ɗaya ki wance, kuma a dibi wadda ke hiso sai a ce ki yanke, za ki yanke? Ai sai ki ce ka yayayen shedan na, ko ba ka za ki ce ba? Sai ki ce wallahi yayayen shedan na, ka ni wanga mulki wai in yanke ɗaya, ka don Allah wanga yayayen shedan ne kawai. Wana dai na wa an ya Ibrahim kada saddaqatar ru'ya, ka gasgata mawalkin da ka yi. Allah ce inna kadhalika, Allah ce kama haka muke sakamako, muke sakayya ga masu kyautatawa. Idan mutum ya kyautata za mu kyautata masa. Na ga lokaci na yaran mu sai mu isa.
Inna hadha lahuwal bala'ul mubin.
Allah ce inna haza, kun ga wannan mawalkin na mutum yanke ɗanai, kun ga jaraba da an kawo annabi Ibrahima aka ce yanke ɗanai, Allah ya ce wallahi jarabawa ce babba.
Jarabawa ce. Inna hadha la huwa al-bala'ul mubin. Jarrabawa ce mai bayyanannen girma, ba ko sai an tsaya wani. Wallahi tallahi ina da yaƙinin yi wata ko kazar ta an kace ta yi mulkin ta yanke ba ta yanke ta wallahi. Kaza, kaza, kaza ke da kake kiyo a ce ke yi mawalki ki yanke ta, wallahi ba ki yankewa. Ce aha, 10,000, ina, wallahi ban yanke 10,000 ina. Inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Allah rama ba mu ga aya sai mu tsaya.
وفديناه بذبح عظيم.
Allah ce sai muka fanshi Isma'il. Ba ana gagara ba, ko da aka gagarawar, ashe Allah ya kawo rago. Allah ya kawo me? Annabi Ibrahim ya ruce ido yana gagara ɗanai, ashe ba da yake gagara ba, har an kawo rago, an ɗaure rago, an kwantar da rago, an tadda Isma'ila. Isma'ila ya koma ya riƙe rago. Annabi Ibrahim na can na yanke rago kaka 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 kaka. Ko da Annabi Ibrahim ya buɗe ido sai ya ga ɗanai riƙe da rago, ga rago an yanke, ce a ya ce baba. Wa fadainahu bi zibhin azim. Allah ya ce muka fanshi Isma'ila da wani abin yanka, rago mai girma ƙwaran gaske. Kun ga sun ci jarraba ko ba su jarraba ba? Inna Isma'ila ne ta ci jarrabawa ko ba ta ci ba? Ba ki cinta wallahi, wallahi ba ki cinta, ni ma ban iya cinta. Ibrahim ya ci jarraba ko bai ci jarraba ba? Ismaila ya ci jarraba ko bai ci jarraba ba? Da sun ce ba su yi sai su shiga hushin Allah. Yanzu gashi sun wa Allah da'a, ga ɗansu ba a yanka ba, Allah ya kawo musu rago daga aljanna, su sun kawara cin ragon da aka zauna cikin aljanna. Ga ɗansu ya dawo lahiya lau, lahiya lau. Ya Allah ka ba mu ikon cin jarrabawa. To lokaci na ya kamata mu bari mu ji gobe ragon ga ina an kaito da shi, ni asanadiyar samun ragon, sai mu ji ƙarshen yadda kisoshin za su ƙare. Allah kai mana jagora. Abinda muka faɗa daidai Allah da gare ka ne, kuran da muka yi kuma da gare mu ne daga shedan. Ya Allah ka share shi a zukatanmu, Allah kada ka kama mu. Fasubhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.